Ka san barazana kala biyu ne. Akwai barazana na tsoro wanda za a tsorata ka ne kawai a ji. Akwai wanda kuma za a yi da gaske ake yi. Domin gaskiya akwai wanda suna kina sosai. Suna magana cewa ni maci amana ne, na ci amanan su. Kai, akwai wanda ma suka ce mun ni na zo leƙen asiri ne, sun ci ubana in mun haɗu da su. Sun ce ni na zo leƙen asiri ne na koma. Sai na ce musu ni ban ga ba abin da zan je leƙa cikin Kiristanci. Haka babu abin da zan leƙa a musulunci. Kaga abin da wadda kuma yana kan bakana. Ni ba leƙen asiri na je Kiristanci ba. Ba leƙen asiri ba ne. Ka gane? So maganar barazana gaskiya akwai. Yau idan musulmi da Kirista sun haɗa kansu, kana ji, babu wani mahaluki da ya isa ya shiga tsakaninmu. Ya kai level da har na yi ciwo ma, na yi wahala a kai akan yarinyar, mun yi abu sosai da ita.
Sai daga kwanta jinya ta soyayya.
In ga maka Saboda soyayya nake wata a lokacin muna musulunci, amma da na kuma Kirista, ita kuma a lokacin sai ba sai ya ne ba, ƙauna ne ko me, sai ta kuma tana suna kuma yanzu da na kuma Kirista, ka gane, ita kuma tana suna ce kuma a lokacin kuma ni na Kiristanci, nace kai ba zai yiwu kuma.
Lokacin da ka koma evangelist, kana bishara, kana kira ga addinin Kirista, akalla za ka iya tuna ko akwai adadin waɗanda musulmi ne wanda ta hannunka sun shiga addinin Kirista?
Gaskiya wannan magana ba zan iya ce maka, ba zan iya gama wani abu gaskiya akan ce maka wai zan iya tuna adadin mutane.
Eh, amma an samu?
Gaskiya an samu, ba gaskiya an samu, ba laifi, gaskiya an samu, an samu kan samu ko a social media ba an samu.
Daga birane ne ko daga ƙauyuka?
Ba inda babu.
Daga ina suka fi yawa?
Ko ina ku. Kuma wannan ba wai za a nuna cewa a wai Musa, a'a, kawai ra'ayi ne. Wani zai kana awace mu shi ya ga mun tattauna da wani ko ya ga ne program kaza, shi ya sai mu shi ƙarin bayani, zan mu shi ƙarin bayani a to gaskiya gane shi ne karɓar addinin Kiristanci.
Sai kawai abin nan.
Eh, ba wai wani wanda za mu koyi shi ba, gane ba. Amma magana ni kan ni na yawo ai, na je ƙauyaku, na je gari, na je garuruwa, ina social media. Yanzu san ba akwai wanda na san su sun karɓi kalmar shahada a wurina ta wurin Kirista, sun bar kuma sun kuma Kirista, ban taɓa ganin su kuma daga inda suke, garuruwan suke, mun zauna da su, na ci gaba da bi da su, ka gane, kuma sun karɓi musulunci, sun bar musulunci sun kuma Kirista, kuma suna bin Kiristanci.
An taɓa samun wanda ya karɓa ya koma ta hannunka?
Eh to, kusan dai haka din, amma ba ta hannu ba ne asali. Ta hannun wani ne a cikin Kiristanci da muke tare din, ta hannun wani ne. So a ƙarshe ba su samu jituwa da wancan ba, sai na ɗauko, sai aka kawo shi, na ɗauko shi na kai shi wani wuri ma. Ƙarshe da je kuma shi ma bai iya ya sai kuma musuluncin shi kuma.
Kasancewarka Bahaushe kuma Bafulatani, a wace ƙabila ce ta fi karɓar addinin Kirista a baya a hannunka a lokacin da kana wancan addini?
Gaskiya ba zan iya ce ni kan dai ni ba zan ce maka, ka san ƙabilu guda biyu ne ai wanda suka fi yawa, shine Fulani, Hausa. Kaza da ku. So ni wannan ba zan ce kawai ga wanda suka fi yawa gaskiya.
Amma ba za ka iya ɗan kwatanta ba, ba ka amfani da wani yare wajen da'awar a wancan lokacin?
Duka to ni ina da Bible na Fulatanci ai. Ina da Bible na Hausa. So duka ina amfani da dukkan wani yarukan. To ga ma ce kawai ga wanda ni gaskiya ba ka san ita ga zagin Allah ne. So ba zan iya ce kawai ga wanda suka fi yawa a ciki. Wai Fulani sun fi ko Hausa sun fi yawa, ba zan iya ce wannan ba.
Yanzu da ka dawo addinin Musulunci, kamar yadda ka yi wancan da'awa, shin ka yi wata ɗamarar cewa za ka ɗora ka ci gaba da irin wannan da'awar fiye da yadda ka yi a baya?
Haba, a malam, wannan kuma kai ai wannan ba ya tambaye ka ba malam.
To.
Ai ba ka sani ba ai.
Ai baka yawa ga mana.
An ce shi abin da aka ce ko Allah ma ya ɓoye, ce ka ɓoye nema ka bayyana samu.
Haka.
Ka gane masan ba?
Eh.
So wannan magana da'awa za a ci gaba da da'awa. Amma akwai abin da muna ƙoƙarin mu yi tukunna.
To, lokaci ake jira.
Eh, lokacin yayi za mu fita.
Shin akwai wata barazana ga rayuwa ko makamancin ta da kake fuskanta bayan ka baro addinin Kiristanci, ko daga wasu abokai ko makusanta ko wanda da aka zauna da su, ko yaya?
To, ka san barazana kala biyu ne. Akwai barazana na tsoro wanda za a tsorata ka ne kawai a ji. Akwai wanda kuma za a yi da gaske ake yi. Domin gaskiya akwai wanda suna kina sosai. Suna magana cewa ni maci amana ne, na ci amanan su. Kai, akwai wanda ma suka ce mun ni na zo leƙen asiri ne, sun ci ubana in mun haɗu da su. Sun ce ni na zo leƙen asiri ne na koma. Sai na ce musu ni ban ga ba abin da zan je leƙa cikin Kiristanci. Haka babu abin da zan leƙa a musulunci. Kaga abin da wadda kuma yana kan bakana. Ni ba leƙen asiri na je Kiristanci ba. Ba leƙen asiri ba ne. Ka gane? So maganar barazana gaskiya akwai. Amma yanzu ba zan ce wannan abin da zai shi bari in ga maka.
Shi barazana ta ce wai zan kashe ko zan maka kaza, a ina zai ganka? A social media ne ganka ko ya ganka online ne? A gani yanzu kai me yasa ka san na zo nan? Ai ba wai kawai idan ka gane bai kafin ka zo na, ai sai da ka bi ta hannun wasu kafin ko ba wani ba. Da to ka ga ai it's no easy ai. Yanzu ko ka zo ka ce ko ka tayi kanan ka ce za ka kashe ni, ina tare da mutane, ai ba zai yi ba ka taba ni. Kuma da ka wanda zaka mu. To ka ga da kan saka fiye da ni, me yasa ta ina ka bi? Ka bi ta hanyar wani ne ai kafin aka tsaya kai sai ce to sai mu na ja ka zo muka. Ka gani kuma wani ba. To ni gaskiya ban ce maka ba ƙarya, akwai barazana, amma ni wannan barazana ba ɗauke shi cewa wai ba abun da mutum sai don ba a ina zai gani.
Amma saboda yanayin tsaro, wanda suke ma irin wannan, ka taɓa ɗaukar lamba ko kuma a ka shigar ga gaban hukumomi, tunda Najeriya ta ba kowa damar addinin da yake so a doka?
Shine na ce maka ba ni wannan barazanan ban ɗauke shi wai azumi barazana da zan damu da shi ba ne. Domin wanda ya maka barazana, ai sai a ina zai ganka? Shi ne tambayin, a ina zai ganka ma? A ina zai ganka? So ni ban da lokacin ma tsawai kai tun ma da na kuma Kirista musulunci na gan ƙarshe kira yayi yawa. Sometimes na ƙarfi layi na ba za ka kira na ba, ba wanda zai kira na sai na son kira ka, sai na ga buɗe. So ba wanda ban da wanda mu akan wannan magana, babu wani issue da zan ce ina da shi akan ba garanti. An zage ni, an kai an mun wani an mai, amma ni bai dame ni ba. Ka gani, bai dame ni ba, amma ni ban da wani tsoro cewa ina shakka wani ba ko kai ƙara wani a'a. Sai dai lokacin da kai ka zo ka taɓa ni, ka zo ka kai mun attack, kuma kaza akwai barazana da amaka ba za su ce wannan eh yayi serious da
gaske. Gaske yake.
Ka gani, ai a lokacin da ke a Christianity akwai wani musulmi da chatting na wai mun text a text message, har na bidiyo na sa a social media ne bidiyo. Me yasa? Abun nashi ya taɓa zuciya na, kuma ruhu na ga mun, jikina lamiri na ga cewa wannan gan da gaske yake. Yasa bisa ga inda ya mutu sai mutu cewa zai mun kaza, zai mun kaza, kuma ya nema na, kuma san inda nake, kaza kaza kaza, ka gani. To bisa ga inda gan gana yayi serious, sai na kafa hoton abun nashi din har da number motion da post. To a lokacin an kira shi da yawa, har musulmi sun kira shi wurin su sun mashi magana. A ƙarshe ya kira ne bani haƙuri, ka gani. Amma ba zan nan ni ranka ban da wani damuwa da ba zan wani ba ruwa ni kuma Allah ni na san cewa Allah zai kiyaye ni. Ba abin da mutum zai mun da Allah bai mun ba. Tunda har na shiga cikin Kiristanci ne, na yi da awan Kiristanci na fito, Allah sai ni har a musulunci ma haka zan yi, babu wanda zai iya taɓa ni, ba abin da zai faru.
Yanzu kafin na ji wannan tambaya, akwai tambayar da a baya kamata lokacin da ka ce yau baka musulunci, yan uwa da abokan arzika, musamman iyaye da makusanta, shin ya rayuwa ta kasance da su a wancan lokacin a baya?
To ka san ce wai hannu ka baya rubewa ka sare ka
ka yadda shi yanke haka.
A gaskiyar lamarin yan uwana sun yi rashin jin daɗi sosai, musamman ma iyayena. Abin gaskiya ya dame su sosai, musamman mahaifiyana. Baba na ya rasu tun ina musulunci, bayan ya sun ne sai Allah ya da shiga Kiristanci ne. Su gaskiya iyayena sun damu sosai, mamana musamman mamana ta damu, yan uwana sun damu, sun damu. Nace gaskiya ba zan dawo ba. Kai akwai ranar ma na ga mamana ce ko ta mutu ba zan dawo musulunci ba. Ni ga zuci ko kin mutu ne ba zan dawo musulunci ba.
Me yasa ka gaya mata haka a lokacin?
Kawai ɗan tsagarin yadda na yi imani da Kiristanci ne kawai, ni kawai na ga ba na son dawo musulunci ne kawai. Kawai ni na ga lokacin kawai ni mai ilimi ya riga kan ku shine gaskiyan, kawai tafi kawai ba zan dawo musulunci ba, kawai ba zan dawo ba. Kai cewa ni kuma ke sanin kai ni da kawai ni ba zan yadda ba, zan yi musulunci ba.
Yanzu da ka dawo, tana raye ko ba ta raye?
Tana raye. O ai har mun je har gida, an je har garin, har gidan sarki an zo. Ni dan gata ne ai, ni dan dangi ne malam. Wai su suna magana wai bani kuɗi an me kaza kaza, wallahi dan dangi ne. Ka tambaye shi Malam Haruna zai ga maka. Shi mun je ga shi ai garin mu din. Shi ya san iya ya san.
Ya kaga farin ciki a fuskar ta yau da ka da addinin da take ciki?
A gaskiya ta yi wani magana ɗaya cewa ko yanzu ta mutu burin ta cika ina da musulunci. Wannan kaɗai kawai zan iya gaya maka shine kawai. A wannan wata faɗa kenan kawai, ita ko yau ta mutu burinta ya cika na da musulmi. Amma kuma a da ni ne ce zan mai ta Kirista.
Ta ƙi yadda ko kuma?
No, har na post na ce ina roƙon Allah kafin mama ta mutu ba ta mutu a musulunci ba. To gashi kuma a lokacin gashi ni kuma zan da musulunci, ita kuma.
Kai kana addu'a, ita tana yi, sai ta yi rinjaye a kanka.
Allah ya ba ta sa'a. Kajin da wani.
Ina saƙonka ga al'umma musulmi da mabiya addinin Kirista, musamman akan batun zaman lafiya, saboda dukkan addinan nan ba addinin da ya koyar da cewa ka je ka farma ɗan uwanka? Shawara ka ga al'umma da gwamnati yadda za a iya kawo ƙarshen ko a samu sauƙin rikice-rikice na addini, musamman a ƙasa Najeriya.
Wato abin da zan faɗa a wurin mutanen mu Najeriya, musamman a bashi magana wai kawai mutanen Najeriya kawai, shine haɗin kai.
Tunda mu muka fi samun wannan matsalolin ka kalla.
Shine haɗin kai kawai, rashin haɗin kai ne. Yau idan Musulmi da Kirista sun haɗa kansu, kana ji, babu wani mahaluki da ya isa ya shiga tsakaninmu. Ka gane da kyau? Rashin haɗin kai ne kawai ke damu mu, domin ko sata za a ji, idan ba haɗin kai abin ba zuwa daidai, ina kawo rikici rikici, ka gane? Amma matuƙar mun haɗa kanmu, mun haɗa kanmu, Musulmi da Kirista, talakawa duka an haɗa kai, wallahi malam, wannan abin da ake wallahi zai zo ƙarshe. Kan mu haɗa kanmu cewa mu duka mu me Allah ne ya yi mu, ko sai dai bambancin ra'ayi. Mu durƙusa mu roƙi Allah kawai, wallahi ranka za mu zauna lafiya. Magana kuma yaƙi da ake yi a ƙasar Iran da wannan meye da magana ana kashe Kirista, ana kashe Musulmi, ni ma ina daga cikin wanda suna murna a da. Ina kisa, ina yaɗa cewa Trump zai turo sojoji zuwa America. Muna roƙon Allah cewa Trump ya zo don ana kashe Kirista.
Kana murna ne a ra'ayin kanka, amma a lokacin ka gamsu ba haka ba ne a wancan lokacin ma?
Eh. Duk lokacin ana kashe kira, ai bari in ga maka, ni a inda nake ina barin Kirista ne.
Na gani.
So Fulani za zo a attacking kuma a yantar nan akwai Fulani, akwai kowane yare, ka gane? Domin abin da zai shi ba yanda za a shigo cikin Zaria babu haɗin kan ɗan Zaria, ƙarya ne. Ka san da haka? So ni na ganta duka kowane yare akwai 'yan ta'adda, akwai Musulmi a ciki, akwai Kiristan a ciki, amma sun zo me su da su suna da cikin ai in sun kashe za su ai an kashe mutanen kaza, amma a cikin su kashe din akwai Kiristan a ciki. Haka ina jan kashe Musulmi a wuri kaza, akwai Musulmi a ciki kuma akwai Kiristan a ciki. In ba yaren da babu. To ni abin da faɗa shine kawai Musulmi da Kirista mu haɗa kai, mu bi koyarwar wa'annan shugabanni guda biyu da suka koyar da mu, mun gama lafiya kuma. Fata na shine Allah ba mu zaman lafiya, Allah ya haɗa kanmu gaba ɗaya, Musulmi da Kirista na Najeriya. Allah ya ba mu fahimta da ganewa, mu hau kan hanya na gaskiya. Shugabannin Najeriya kuma Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su hikima da yadda su gudanar da mulkin su, su yi adalci a kai, musamman ma wannan gwamnatin da muke ciki, gwamnatin APC, da ana ta hayaniya haka, za ga wannan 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 abu wannan. To ni roƙon Allah zan shine Ubangiji Allah ya ɗauki, don kasan shugaban ƙasa ba abin da zai iya sai abin da Allah ya taimake shi da shi. In za ka yi shugabanci, ka roƙi nufin Allah, ba nufin kanka ba, ba tunanin kanka ba. Ƙarya kake, ba za ka iya ba wallahi. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, idan ya ce wai shi yana so nufin shi ne ko iyawar shi ne zai ba shi mulki ko yasa, wallahi ba za a taɓa son shi kuma bai taɓa zuwa ko ina ba. Amma idan ya roƙi Allah ya ba shi hikima, wisdom, don haka annabawan Allah suke yi da suka zama annabawa, suka zama shugabanni, ai suna communicating da Allah ne na ba su yanda su bi. To haka ne kawai shugabanni su bi Ubangiji da gaskiya kuma su roƙi Allah ya ba su hikima. Wallahi in Allah ba su hikima, za su dinga yanke shari'a da hukunci daidai da yadda ya kamata, Allah ba zalunci.
Ya batun iyali kuma?
To ka san iyali kashi biyu ne ai. Akwai iyali family, su ma iyali ne. Akwai kuma iyali wanda za su yi mata da miji. To ne kai a cikin wanne kake magana kai?
Wancan family, to a ce naka mata da miji da 'ya'ya.
Nawa? To gaskiya ni ban taɓa aure ba. Ban da mata gaskiya.
To baka fata ko kuma a'a baka taɓa yi ba ne?
A wai ta kamar ba fata, ina fata mana, amma dai ban taɓa yi ba ne kawai.
To a lokacin da ka koma addinin Kiristaniti, kana da budurwa wadda lokacin da kana musulmi haka da kuna soyayya ko makamanci?
Eh, to ka san a lokacin da ina musulunci gaskiya akwai.
Ba mu labari.
Akwai ta.
Ba mu labari.
Amma abun da ya raba mu shine da na bar musulunci na kuma Kirista. Shi kawai abun da ya raba mu gaskiya. Kuma wani ikon Allah, da kafin ma mu samu damuwa, kafin mu samu karɓuwa, mun yi rikici sosai, ya kai level da har na ciwo ma, na yi wahala akan yarinya, mun yi abu sosai da ita.
Sai da ka kwanta jinya ta soyayya.
In ga maka Saboda soyayya nake wata a lokacin muna musulunci, amma da na kuma Kirista, ita kuma a lokacin sai ba sai ya ne ba, ƙauna ne ko me, sai ta kuma tana suna kuma yanzu da na kuma Kirista, ka gane, ita kuma tana suna ce kuma a lokacin kuma ina Kiristanci, ce kai ba zai yi ba kuma, don ta ce ita damuwanta shine in har zan aure, ka san cewa abu ne suna iza cewa Kirista namiji ya auri mace musulma, ƙarya ne, zai wahala ma. So kuma a lokacin sai zan aure ta, za ta yi na kuma musulunci, ka gane? To ni kuma a lokacin nan ina ganin duk duniya ba abin da zai sani kuma musulunci. To haka ne sa kun ni ce mata ba zan yi ba, na yi ko na barta.
Kana son ta, tana son ka, kuka rabu?
Muka rabu, muka rabu lafiya. Amma ina cikin tana kiyana, har ina cikin Kiristantin Tana kira ta yi kuka, ta yi magana, ta yi mun wa'azin ta, ta gama magana ta, in ce mata ba damuwa dai, amma so ne ba zan yi ba.
To da ka koma ta yi aure?
Kai, oh masha Allah.
Yanzu nake nufi, yanzu ta yi aure?
Tana nan.
Yanzu?
Tana nan, ba ta yi aure ba.
To bayan ka rabu da ita da ka koma can, a can a sabuwar rayuwar da kai, ka samu wata sabuwar budurwar?
Gaskiya ban taɓa kan samu domin da na je can din wai ba wai na je soyayya ba ne. Na yi focus akan karatu ne, akan biyu you understand ba? So gaskiya ban ce maka wai ina da takamaimai budurwa wancan budurwa ne wannan na yi focus wai ita ne zan aura. Babu ita gaskiya.
To in da wacce kuma ita take ciki kuma fa?
A to wannan akwai su kan wannan akwai su, ba za a rasa wannan ba ai. Ka gane? Amma ni kan dai ce wani budurwa ne, personal budurwa na, wanda ni budurwa ne wannan haka ni na san aure ta. Gaskiya ban ga wannan yarinyan ba.
To harkar rayuwar baka ma fara shirin kai aure a lokacin ba ko kuma?
Gaskiya Don lokacin ni hankali na ko yana kan me bishara ne ko, amma kuma an fara maganar auren ma. An fara magana cewa ai aure ya kamata in yi aure a matsayin na evangelist da ina karanta da maganar Allah.
Eh, gaskiya.
It's very important a ce na yi aure.
Haka haka.
So Allah dai bai zan yi auren ba, sai na dawo gida kuma.
To yanzu waccan da ka rabu da ita a baya, tunda ka ce bata aure ba, shin ƙofar ka a buɗe take ko kuma ka rufe?
To ka san wannan na Allah ne. A yanzu zai ban ce komai ba, na Allah ne. In Allah sa ita ne, to shikenan. In Allah sa kuma wata ne, Allah ne kaɗai masani.
Yanzu kana nufin allura cikin ruwa ce kenan, Malam Usman.
Gaskiya don yanzu gaskiya a yanzu dai gaskiya ban ce kawai kai Allah ne kawai masani. Gaskiya lamari ba wani abu da zan ce yayi ƙarfi a cikin zai wai har in sare wai ita zan aura ko, gaskiya babu a yanzu dai.
To muna godiya.
Masha Allah.
Idan ta ji saƙon sai ta fara shirye-shiryenta.
Ya ba damuwa.
AMC Hausa, hasken al'umma.